Side, site. Me bambanci waɗannan kalamai biyu a ƙira da rubutu? Bambancin kawai wannan D, wannan kuma T. Wannan na nufin gefe, gefen abu. Kamar misali abun da yake da hagu da dama, idan ka ce side nashi, sai ana cewa ko kuma ana ɗaukan hagu da ko kuma ta ɓangaren dama. To haka kuma wani abun da yake kamar misali square haka, kaga sai mu ce wannan wurin side ne, wannan ma side ne, wannan ma side ne, wannan ma side ne. Ma'ana kamar mu ɗauki abun yana da gabar da yamma, kudu da arewa, sai muka ce abun ka zo ka aje wani abu a nan ko kuma a ta ɓangaren da ya zama kamar nan wurin, kaga yana gefe ne. Wannan gefen za ka kira shi da irin gefen wannan D, domacin in an dubi abun, kaga in an raba shi, kaga a ce za a ce wannan yana ta ɓangaren nan, ba ta ɓangaren nan ba. To a taƙaice kawai mu ɗauki kalmar ɓangare a wurin fassara wannan kalma ta side. In ko har ka fahimta, ka ɗauke ta a matsayin ɓangare ɗin, kaga mukan iya cewa ɓangare akwai ɓangaren sama da ƙasa, ba fa iya gabas da yamma ne, kudu da arewa, ko kuma a ce hagu da dama ne kawai yake da ɓangare ba. Mukan iya raba abu ɓangaren ya zama ɓangaren sama da kuma ɓangaren ƙasa. To wannan shine fassarar wannan kalma. In ka fahimce ta ɓangare, zai zama asalin yadda take nufi kenan. Sai kuma kalma mai T, ma'ana wannan site. Ita ma abun mamaki tana nufin ɓangare ɗin. To sai dai ita kuma ta fi aiki ne wurin cewa wuri, kamar in ce a wani wuri na gari. Sannan fassarar da tafi ɗauka kuma wanda mutane suka fi amfani da ita shine wurin gine-gine ko kuma wurin misali a yin wani ko ƙera wani abu. Kamar misali in na ce mu raka ni site mana, kamar ina ce maka mu raka ni wani ɓangare wanda ake yin wani gini ko kuma ake yin misali a wani abun da ya zama ƙere-ƙere. To amma ba wai ƙiran ne ake so a gaya maka a wurin ba, ana so a nuna maka mu raka ni wuri, ma'ana wani keɓaɓɓen wuri shine site. Kaga zan iya baka bayani ko kuma misali ta hanyar cewa "This is the site for the new school", ma'ana wannan shine wurin da za a yi sabuwar makarantar. Ashe kenan kaga wannan ba wai yana nuna gefen wani abu bane, ma'ana ba wai abu ne wanda yake haka sai aka je aka yi wani abu, a'a, yana nufin kawai wuri wanda za a yi wani abu ko kuma ake yin wani abu. Za ka yi tambaya na ka ce, "Where are you from?" Zan iya ce maka "I came from", misali wani ƙauye ne, sai in kwatanta maka in ce Kano side, ma'ana ta wani wurin Kano kenan, ma'ana ta ɓangare ta inda Kano yake. A taƙaice ina ƙoƙarin nuna maka ta wuraren Kano. To idan na ce ta wuraren, kaga na ɗauki ma'anan a wuri ne, ba wai cewa gefe ba. Kaga yanzu mun gane idan ana kwatance da wani abu ne ko gari ko kuma wani abu sai aka sa wannan, ana nufin ta gefen. Misali sai a ce maka ko ta gabas ko ta yamma ko ta wani lokaci ma a ce maka sama da ƙasa idan abun ya yi kama da sama da ƙasa. To kaga idan na ce a left hand side, ina nufin ta hannun hagu, amma wani irin side ne aiki da shi? Wannan side ɗin. To amma idan ina so in ce construction site, ma'ana wurin da ake ƙere-ƙere ko kuma gine-gine, kaga na aiki ne da wannan. In har ka ƙaru da wannan darasi kuma ka ji daɗi wannan darasi, ka nuna mana jin daɗin ka ta hanyar yi mana liking, ka yi mana sharing, ka yi commenting da wani tambayan da kake da shi ko kuma wasu abubuwan da suke ruɗa ka, domin mu masu koyon Turanci ko da yaushe muna samun kalamai da yawa waɗanda suke carke mana kasancewan koyo muke. In ka samu irin wannan, ka gaya mana su a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sai mun sake haɗuwa cikin sabon wani darasi.